Har Allah ya sa ya zo Najeriya jiya kenan. So sai ya buƙaci a kawo shi don ya zo ya yi ta'aziyya a nan makaranta. Ina jin wannan a taƙaice shine abin da ke tafe da mu. Assalamu alaikum.
So, sai dai malam ka gabatar da kawunan kuma san ko su waye da suna da Don gobe mun haɗu a wani waje.
To, na'am. Insha Allah. Ta. Ni sunana Aliyu Abbas. Yawa, ni mazaunin Tudun Wada ne. Nan layin Lawandi. Yawa. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Haruna Ladan. Ni mazaunin Zangon Aya ne. Kuma, ko kuma haifaffen Zangon Aya ne, mazaunin Kano.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum. Sunana Ismail Alhassan. Ni ma haifaffen cikin garin Zangon Aya ne.
Sai shi baba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Abbas Mudassir daga Accra, Ghana.
Na'am. To, malam, mu ma bari mu ɗan gabatar da kawunan mu sai mu dawo ma da abin magana. Ni mai magana sunana Abdulrafi Abdulgani. Ni haifaffen nan Zaria ne. Kuma nake shugabantar wannan makaranta yanzu haka bayan rasuwar malam. Sannan kusan tare da ni Malam Musa Umar Bishari, wanda shi ne limamin mu a wannan cibiya tamu gaba ɗaya. Sannan akwai hagu da ni akwai Malam Muhammad Sheikh, da shi ma malami ne cikin malaman makarantar nan. Sai baya da shi ga nan mai horon TV, Abu Ammar, Malam Al-Amin kenan, shine babban ladaninmu na wannan cibiya. Kiran sallah da kuke ji mai muryar da shi tashi ce.
Na'am.
Ko dai malaman da yawa, galibi nan baya can ɗalibai ne na makarantar mu na Albani Science Academy. Ga wasu daga cikin su nan ma a baya. Duk da cewa da yawa duk suna cikin hutu. Wani na MPSS 1 ne kawai ba su tafi hutu ba, amma sauran duka suna cikin hutu. Sai kuma ga wani malami nan shi ma baya gare ka kai, a da kai nake, yana bai ga Malam Nasiru Abaji, shi ma malami ne cikin malaman makarantar nan. To a taƙaice dai kenan. Kuma malam zan miƙa ma abin magana insha Allah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zan kuma sake yi ma jama'a duka sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ina son dai in dai yi bayani kadan. Shine na farko, ni ba malami ba ne. Na biyu kuma ni ba almajiri ba ne. Kenan dai zan ce ni dan boko ne. Domin haifuwan Kumashi, na tashi Accra. To daga Kumashi dai muka soma karatu, she muka dawo Accra kuma muka karkare zuwa jami'a. To bayan jami'an kuma mun yi aikin kanmu, bayan wannan kuma muka yi aiki tare da wasu. To ƙarshen kamfani na yi aiki da shi shine Edmark International. Ban dai sani, ban dai kun sani da wannan kamfani. To wannan Edmark International na soma da su aiki 2008 daga Accra. Bayan shekara ɗaya suka kai ni Côte d'Ivoire, na je na zama branch manager wuri. Watanni 6 na yi daga wurin nan, shi na dawo Togo. Na zo na yi branch manager kuma daga Togo har zuwa shekaru kamar 3. To bayan wannan kuma na dawo zuwa, suka dawo da ni zuwa Abidjan. Wuri kuma na zo na yi watanni dai kaɗan. To na resign aikin nan last February. To wannan lokacin ga duka da nake korowa she daga Ghana muna bin wazuzzukan malam sosai. Don Allah a mini afuwa, Hausa na dai na Ghana nake yi.
Ai, muna fahimta.
Domin Hausan nan ga akwai shi da daban da wanda mu muke yin shi daga Ghana. So kawai samu kenan wanga wuri shine wazuzzukan malam kawai muke bi. Kuma inda yake kasuwan malam kuma idan ka zama mai son gaskiya, in kana bin shi gaskiya shi ka so shi. Kowane lokaci a cikin mota na, a ta ma yan tarika Tijaniya, abokina na san su waɗanga yan tarika ne. Idan na saka su mota na, na sa musu kasatin wazin malam, dole shi sun so shi. Shi su tambaye, "Kai, ina ka samu wannan kaset? Wani irin malami ke ga?" Sai da ce, "Wanga wani malami ne daga Zaria."
Har suka ɗauka kama ko dai na taba zaman Zaria na yi karatu, ce a ni ban taba zuwa Zaria na yi karatu ba. Kawai ina bin kasusuwan shi, na gane cewa kamar wanga malamin da ya kamata a bi kasusuwan shi saboda a samu fahimtar addinin da muke ciki. To abin da ya yi saboda ni da Zaria shine farkon niyyar da na yi zo Zaria shine 2011, ba saboda komai ba, saboda zo haɗu da malam. Amma da yake aikin wani bai baka lokaci. 2011 na je leave, shi babban mu yake ni har zuwa Malaysia da Dubai. To da na dawo Malaysia da Dubai, shi ne niyyar zo nan, shi suka bani hankuri kamar in koma wurin aiki. To tun wannan 2011 ban samu kaina kuma ba, shi dai last December. Last December na kuma na samu kaina saboda matana da diyana suna Germany da zamani, su ma sun zo ziyara, dole ne su bani uzuri in zo gida. To da na dawo gida, su ma sun koma April this year. Niyya na duka ne zan sun koma shan nemo flight zuwa Kano, in shiga mota in zo Zaria, in zo in ga malam this May. Wallahi, to shi Allah kuma bai kaddara haka ba. Yasa fatan mu ne Allah gama mu da shi aljanna. So da muke son malam ba so na duniya ba ne, so ne saboda Allah. Allah tabbatar da haka. To shi wannan February 2 ko? February 1st aka yi shooting, 2nd aka yi bisuwa. To inda yake an san da zamana kamar ina son kasusuwan malam, lokacin da aka yi shooting nan daidai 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 shi na samu labari. Wallahi lokacin da aka yi shooting daidai na samu labari kamar an halbi malam daga Zaria. To wannan kuma na so da in zo, amma da yake iyalina kuma sun zo, su ma za su koma ni, shi bai zuwa ba. Har dai Allah ya kaddara shekaran jiya na zo na sauka Kano. Shine dan waye na kuma da su muke tare daga Kano suka ce sun ƙoƙari su kawo ni saboda in zo taziya. Yasa zuwa na nan ga gaskiya taziya ya kawo ni. Kuma da so nike in je har kabarin malam in je ziyara. Sannan kuma ababen da ke tafiya nan ga duka a gwagwada min ciki yadda za a yi, idan ni ma na koma Ghana, ko kanninmu ne ko yayenmu ne, yadda za mu turo su zo su nemi ilimi daga Darul Hadisi Salafiya Zaria Kaduna. Yasa in dai na zo abin da ke tafiya da ni kenan. Yasa addu'a muke yi, Allah jikan malam, Allah gafarta mai, Allah sa ya dace. Cewa abin da ya bari baya yana nuna kamar shi ya dace, amma mu da mu muka yi rashin shi, mu muka yi asara. Don so muke a ce da muna nan tare da shi, kasusuwan shi da muke sauraron nan suna nan suna zubowa, amma Allah ce lokaci ya kai ya kamata ya koma gare shi. Yasa muna roƙon Allah, Allah karɓi bakuncin shi. Mu kuma da muka so shi, muna roƙon Allah, Allah hada mu da shi da aljanna. Allah hada mu da shi da aljanna. Allah hada mu da shi da aljanna. Ku kuma da aka bar muku baya, muna addu'a Allah ba ku wuyan na hazawa. Allah taimake ku da manyan malumma duka har zuwa ƙananan malum. Muna roƙon Allah, Allah ya bar ku kan hanyar da malam ya bari ku. Duk abin da malam ya haji, muna roƙon Allah, Allah sa ku gina kan wannan foundation. Abin da kuma yake buri cikin rayuwar shi yayi bai yayi ba, Allah ya taimake ku, ku yi ku bashi. Allah ya taimake ku, ku yi ku bashi. Sa ni ma ina muku godiya da wanga tarban da kuka tarbe ni. Ina muku godiya sosai, kuma na ji daɗi sosai da wanga soyayyen da kuka nuna min, ko da yake yau ne farko in zo nan ga. Na ji daɗi ƙwarai kuma ina muku godiya. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, babu abin da za mu ce sai dai mu yi ma fatan alheri, in ce Allah ya saka ma da alkhairi. Ba ma kai kaɗai ba, ga mutanen Ghana gabaki ɗaya. Wato tun da malam ya rasu, kusan babu wata ƙasa a duniya da suke mana kara kamar mutanen Ghana. Akwai malaman da suka taho ƙungiya guda daga Ghana. Wani Sheikh Suleiman ya taho da tawaga kusan mutum kusan 20. Sun haɗu da wasu 'yan Burkina da wasu 'yan Togo suka zo musamman don su mana ta'aziyya. Kuma baya ga nan akwai wayoyi da ake ta yi daga Ghana. Kusan in ce da wahala a yi mako ɗaya ko mako biyu ba a samu wani ya waya daga Ghana ba akan ta'aziyyar malam ko addu'a ta musamman. Shekaran jiya ma wani ya bugo min waya daga Ghana. Shekaran jiyan nan yake cewa tun da malam ya rasu bai samu ya mana ta'aziyya ba, amma ga shi yanzu ya bugo ya mana ta'aziyya. Kuma a shekaran jiya yake cewa jiya matan shi ta haihu, ya sa ma ɗan sunan malam. Kuma wannan soyayya ce. Kuma ina ganin ba za a wuce sati 2 ba haka wani ya min email Daga Australia, ita shi mutumin Ghana ne. Kafin ya je Australia ya taɓa min waya farkon rasuwan malam daga Ghana, shi ma akan ta'aziyya da nuna damuwa da taya mu bakin cikin abin da ya faru. Kuma makon da ya sake yi min email cewa shi fa yana nan fa akan cewa na tare da dawon mu, wanda inda yake zai ci gaba da sa malam a cikin addu'a. Ga shi ma mutumin Ghana ne shi ma. Ga mutanen Ghana, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan soyayya kuma Allah ya so ku haka. Allah ya haɗa fuskokin mu gabaki ɗaya cikin aljanna. Kuma wannan rasuwa da aka yi, gashi dai mun ba mu san ka ba, kuma ba ka taɓa ganin malam ba. Amma inda muke cin moren malam, kai ma haka kake cin moren shi a can wurin. Na haka ba mun kaɗai aka yi ma rasuwan nan ba, gabaki ɗaya ma al'ummar musulmin duniya gabaki ɗaya ne rasuwan nan. Tabbas duk mutumin da ya san waye malam zai yarda da abin da nake cewa, cewa al'umman duniya aka yi ma wannan rasuwa. Domin akwai manyan malamai. Kana da uzuri ne aka iya tafi. To bismillah. Akwai manyan malamai a duniya wanda yake sukan yi rubuce-rubuce, manyan manyan ɗalibai malamai a duniya sukan yi rubutu, in sun yi su turo ma malam, malam ya musu proofreading kafin a publishing ɗin littafin, wanda ke mun san su. Kuma bayan rasuwan malam a cikin kwamfutan shi ni na ga cikin wannan ayyukan. Kun ga al'umman duniya gabaki ɗaya ke cin moriyar malam. To mu ma muna mika ta'aziyyar nan ga al'umman musulmin duniya gabaki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya tara mu gabaki ɗaya, ya ba mu ladan jure wannan haƙuri. Allah kuma ya sa namu ta yi kyau. Shi kuma malam Allah ya gafarta mai da iyalansa, Umma Abdulbarri da ɗansa Abdullahi. Allah ya kai hasken aljanna cikin kabarinsu. Allah ya sa kabarinsu ya zama wani dausayi daga cikin dausayin aljanna. Don haka malam muna ma fatan alheri, muna roƙon Allah, Allah mai da kai lafiya, Allah ya tsare ma imaninka da zuriyanka. Inda iyalanka suke a can Germany, Allah ya tsare musu imaninsu. Allah gabaki ɗaya ya ƙarfafa mana a gwiwan mu, ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Shaibu, ko za ka ce wani abu? Bismillah. Saboda Malam Shaibu ya zo a makare. Malam Shaibu Badamasi kenan, shine principal na Albani Science Academy ɓarayin mata. Ga Malam Abdulsalam nan a directly a ba mai bulun riga, shi ma ya ɗan zo a makare, shine principal na Albani Science Academy ɓarayin maza. Wato alheran da malam ya shuka suna da yawa. Kamar da gani a waje ga banners can, wannan da ita ce uwar makarantar Darul Hadith Salafiya, wannan banner da nake kallo kai tsaye. To a ƙarƙashin ta ne wannan makaranta an kafa ta tun 1980 ne ko aka kafa wannan makaranta Darul Hadith Salafiya. To daga na ƙarƙashin ta cikin ikon Allah malam ya kafa Albani Science Academy. Ne tana da rassa da yawa, akwai reshen maza, akwai reshen mata, na kuma akwai reshen nursery da primary. Sannan daga cikin burin malam ga yana muna gani ma daga nan muna hange Albani University of Science and Technology ne kina daga cikin burin malam da izinin Allah. Sannan idan mun dan fita kaɗan kuma za mu ga akwai Albani Institute of Communication Technology, shi ma ina daga cikin burace-buracen da malam ke yi. Sannan kuma akwai Albani Orphanage da yake son ya buɗe na 'ya'ya mata daban, 'ya'ya maza daban. To duk daga cikin alheran da malam ya shuka ne wayannan. Kuma da izinin Allah wani albishir da nake sanya muku, tun da malam ya rasu babu abin da ya tsaya a makarantar nan. Malam ya rasu ranar Asabar, ran Litinin aka ci gaba da karatu a wurin. Kuma duk karatukan da ake yi gabaki ɗaya Allah ya taimake mu, malam ya karanta da ɗaliban da yake babu wani malami da ya zo daga waje. Dukkan malaman da ke karantarwa nan dukkan su ɗaliban makarantar ne sai karatu a ƙarƙashin malam ɗin. Na haka komai ya tsaya, a komai ya ci gaba, babu abin da ya tsaya da izinin Allah. Haka wannan alherai ne da malam ya shuka. Muna fatan Allah ya kai mai ladan su cikin kabarin shi gabaki ɗaya. Kuma shawo, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah karo na biyu. Baƙi daga ƙasar Ghana, muna muku barka da zuwa, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da irin sakamakon da yake ma wanda ya kawo ziyara ta musamman domin ta'aziyya ta irin wannan babban malami Muhammad Awal Adam Al-Mulaqab bil Albani. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A kasancewar a cikin bayanan da ya yi ya buƙaci zai so ya ga abu wurare, a kakkai shi wurare, to ina ga bai kamata mu ɗan ja lokaci ba. Ina mai cewa Allah ya saka da alkhairi. Idan Malam Abdulsalam Ya yi jawabi, muna iya mu tashi mu ɗan zagaya ka ga wuraren nan a yi maka bayanai. Kuma bayanan da shi daraktan mu ya yi na cewa akwai wurin university, akwai wurin kaza, akwai wurin kaza, duk wa'annan abubuwan da darakta ya lissafa, to malam ya riga ya mallakan mana wa'annan filayen. Wasu wurare ma har an fara gini, ɓarayin firamare suna nan cikin gininsu, ɓarayin da za a university har an yi fence, an zagaye, an fara haƙa. Duka wannan wuraren za mu zo insha Allahu yanzu ɗin nan za a je domin a ɗan nunnuna muku wannan wurare cikin izinin Allah. Malam, to, ina ga.
Dakta, Malam Abubakar Hamada yana son ya ce wani abu, shi ma ya ɗan zo a makare. Dattijo ne a cikinmu, kuma wani ikon Allah babban aminin malam ne kafin malam ya rasu. Kuma malami ne a cikin wannan makaranta tamu da muke ciki yanzu. Na haka shi ma yana ba zai buƙaci ya ce wani abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على عبدك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم. Na farko dai za mu ce Allah ya ji Malam Albani, Allah ya ba shi aljanna da matan shi da kuma ɗan shi. Ku kuma waɗanda kuka yi wannan hidima na zuwa, Allah ya saka muku da alheri. Duk da yake ana cikin ƙaramin lokaci, ina so ne in gode muku kamar yadda shi director ya riga ya yi. Allah ya saka da alheri. Da abu ɗaya ne dai kawai nake so dama in jawo hankalin 'yan uwa, especially waɗanda suke tafiya daga Ghana da wasu wurare masu nisa irin haka. Wasu lokutan in mutum ya rasu sai ka ga mutane gaba ɗaya za su ga kaman komai ya tsaya. Sa'annan wasu su ga kaman, okay, yanzu wannan relationship fa ya tsaya. To alhamdulillah, wannan bawan Allah director, kafin ma rasuwan Malam Albani, sanda kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama impliedly ya ba ma Sayyidina Abubakar shugabanci, har mutane bayan rasuwan shi impliedly mutane suka duba suka ce, a tunda ma Annabi yana ba shi daman cewa ya ci gaba a sallah, me yasa ba shi ne ya kamata ya zama shugaba? Haka ne ya kasance. To shi Malam Albani, wannan bawan Allah, tun da na zo, ba wai gaskiya ya kamata a faɗe ta a lokacin da ya kamata ɗin. A bayan Malam Albani, ko tun muna Muciya har zuwa nan, Malam Abdulrafi'u shine yake moderating duk kome a bayan Malam Albani. Bayan haka, kamar yadda ya riga ya faɗa, ni da kaina, banda uwa da uba, ban ce akwai wani bawan Allah da ya nuna mini soyayya irin Malam Albani ba. Don yanzu ni gaba ɗaya hankali na a rabe ne, Yola da nan. Amma dai abin da nake ƙoƙarin mu dawo ga hankulanmu shine shi Dr. Abdulrafiu, tun kafin Malam Albani ya rasu ya nuna sign Dr. Abdulrafiu shine shugaba, kuma ya kasance shugaba na ƙwarai ne. Wallahi azim, nauyin da yake akan wannan matashin, kuma har yanzu ya yi moderating wannan abin yana tafiya yadda ya kamata, babu hayaniya, babu tashin hankali, babu fitina, sai mu ce Allah ya saka da alheri. A nan ina roƙon mutanen Ghana da mutanen na Afirka da ma duniya duka mu yi mubaya'a ma wannan bawan Allah, don shi ne yake da muhimmanci. In muna irin waɗannan bayanai, kar mu manta da rashin ba ma Dr. Abdulrafi'u mubaya'a, rashin ba ma Albani kuma mutuncin shi da darajan shi har lokacin da yake cikin kabari. Wannan ya kamata mu san haka. Wataƙila wani ba zai ji daɗi a bayanin ba, amma kuma gaskiya dole a faɗe shi. To bayar da mubaya'a kuma shine ku da kuke Ghana da waɗanda suke Sierra Leone da waɗanda duk suke kowane ƙasa na duniya, to ya kyautata mishi fatan alheri. Sa'an nan ya zamanto a inganta relationship da Dr. Abdulrafi'u a duk inda ake, don mu samu ci gaban wannan wurin. Abin da ya sa, dubi littattafan nan. Yanzu in babu shugabanci na ƙwarai da gine-ginen nan, an tafi an watse, wasu sun zo sun mamaye wannan wurin, ba mu ci amanan Albani ba? To rashin cin amanan shi shine mu ba wannan bawan Allah mubaya'a. Sa'an nan ku da kuke can, still mu ɗauka dama Annabi ma ya rasu, addini ya ci gaba. Ashe rasuwan Malam Albani Don ci gaban rayuwar Malam Albani a kabari, rahama da kuma aljanna, shine mu ci gaba da haɗin kai, mu ci gaba da soyayya, mu ci gaba da mutunta juna. Diga Ghana a rinka telefon, a rinka ganin zuwa irin haka. To wannan zai sa mana albarka a rayuwa, zai sa mana ci gaba, kuma zai sa mana mu yi nasara. Yanzu waɗanda suka kashe shi sun ji kunya. Dama tsammanin su in an kashe Malam Albani ko a yi faɗa a rusa wannan wurin gaba ɗaya, ba wanda zai shiga, sojoji suna tsaye a nan, dama shine manufansu. Amma kaga yanzu sallan Juma'a, Malam Albani yana da rai ma ba a sami haɗuwan da ake samu a yanzu ba. Kaga wannan shine karɓuwan ayyukan Malam Albani. Don haka mu da muke masoyan shi, mu da muke kusa da shi, shine mu daɗa haɗin kai. Akwai wani bawan Allah ya ce da kuma muna da ƙiyayya a lokacin da Malam Albani yana da rai, to yanzu tun da bayi da rai shine yake sulhun namu da, to mu ya kamata mu yi sulhu a tsakanin junanmu, babu kuma faɗa. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaukakan ku, Allah ya kai ku gidajenku lafiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin yanzu za mu tashi mu zagaya, duk da cewa dukkan wuraren gabaki ɗaya suna nan cikin within anguwan nan ne. To ba wani nisa za mu je ba, za mu zagaya da kai da izinin Allah, mu nuna ma abubuwan da malam ya shuka na alkhairai da yawa, da filayen da ya bari da za a yi gine-gine insha Allah. Malam Jibrin, za mu iya zuwa da, ok, to. Ko ya kamata mu bari ku ɗan sha ruwa, ku maybe kun sha, kun yi ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan yammacin Asabar ne, 18 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama na da shekara 1435, daidai da 17 ga watan Mayu shekara ta 2014. Wannan shine kaset na 13 daga cikin jeren giyar kasusuwan ƙarishen karatun Fiqhu Sira, wallafan Malam Al-Ustad Doktor ainihin wato Zaid ibn Abdulkarim Zaid, Allah maɗauki sarki ya saka mashi da alkhairi. Don jama'a masu sauraro ba su manta ba, a karatun da muka yi na ƙarke, muna ta ainihin wato tattauna babi ne na al-mabhathu thani daga cikin fiqhu sira min fatihi Makkata ila al-wafat. Mabhasi na biyu a cikin wannan ɓangare na sira Annabi sallallahu alaihi wasallama daga fatuhu Makka zuwa rasuwar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, wanda wannan mabhasi malam ya keɓance shi ne don yin bayani akan fiqhu sira fi gazwati Hunain wa hisar Taif, bayani akan fiqhun da ke cikin sira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama tun daga kan yaƙin Hunain, wato yaƙin Hunain da kuma hisar ta tsare Ta'ifa. Mun ji yadda abun ya faro, tarihin shi wannan yaƙi a taƙaice, tun daga kan wato labarin da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ya samu cewa mutanen ainihin Hawazin da Thaqif sun yi dandazo suna niyya kawo mashi farmaki bayan fatuhu Makka. Don haka kai tsaye daga Makka ɗin, ma'aikin Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya wuce ya bi su can inda suke a cikin runduna wadda take ainihin wato sama da mutum 10,000 daga cikin muhajirai da Ansarawa da kuma waɗanda suke a tulaka, sababbin musulunta bayan fatuhu Makka. Mun ji kuma yadda ainihin wato wannan kwamanda na waɗannan kafirai, wato shine Malik ibn Auf an-Nasri radiyallahu anhu, lokacin yana kafiri bai musulunta ba, shine kwamanda na waɗannan Hawazinawa da Thaqifawa, wanda an ba shi shawara cewa inda ya zuba su a matsayin wato sansaninsu na yaƙi, to wajen ba shi da alfanu ga dabarar yaƙi. Wannan shawara ya ƙi jinta har ya yi barazanar cewa in ba yadda da shawarar shi ba, ba zai yadda ba shi ma sai dai ya kashe kanshi. Ma'ana ta cewa da ya su taho da 'ya'yansu da matansu da dukiyoyinsu shine abin da aka ba shi shawara cewa lallai bai dace ba.
Za mu tashi shafi na 603, inda malam yake cewa walamma balaga wa balaga adadu man ma'a Malik ibn Auf 20,000. Adadin mutanen da suke tare da Malik ibn Auf ya kai mutum 20,000, kamar yadda Waƙidi ya ainihin ruwaito a cikin magazi ɗin shi, mujalladi na 3, shafi na 893, da Ibn Hajarin ya ambaci wannan labari a Fathul Bari, mujalladi na 8, shafi na 29. Wa tajamma'u li muharabatir Rasul sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan tarin sojoji sama da 20,000 gaba ɗayansu sun taru ne don su yaƙi ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Warattaba Malikun uyunahu, Maliku ibn Aufin ya sanya 'yan leƙen asiri a wurare da dama. Fa'atauhu, suka taho suka ba shi labari. Wa qad tafarraqat awsaluhum, alhalin sun rarrabu da juna, ma'ana sadawar da ke tsakaninsu ta rarrabu, kowa ya yi nashi wuri, sun ruɗe. Faƙala wailakum malakum, ya ce kai can ku, me ya faru ne kuka zo ma haka cikin tashin hankali, kuma bayan na aika ku a ƙungiya guda sai kuka zo mana a rarrabe? Faƙalu, suka ce ra'aina rijalan biyadan ala khailin balaq, mun ga mazaje ne waɗanda suke da fararen suturu, fararen mazaje akan dawakai waɗanda suke farare da baƙaƙe, shine balak, dawakai waɗanda suke masu fari da baƙi a jikinsu, wato kinaya akan tarin dandazan jama'ar musulmai da suka gani ya ba su tsoro. Da haka suka rugo a guje, kowa ya ta kan shi, suka zo suka gaya ma kwamandan su wannan labari. Fa wallahi mata ma sakna an asabana matara, suka ce don haka wallahi muka kasa jajircewa, shine abin da ya faru ka gama mun zo haka cikin tashin hankali. Fama raddahu zalika an wajihi wa qasdi, wannan bai yasa Maliku dan Auf yayi tunanin bari yayi kwana ko kuma ya canza nufi ba, ya ci gaba da tahiya da kuma akan nufin shi na cewa lalle sai ya tinkari yaƙan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da jama'arsa. Wa ba'atha Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama man ya'tihi bi khabari Hawazin. Haka nan shi ma ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da mutan gidansa, ya aika da 'yan leƙen asiri waɗanda za su kawo mashi labarin abin da abokan hamayyarsa suke ciki, waɗannan kafirai. Fadakhala fil qaumi, waɗannan 'yan saƙo suka shiga cikin kafiran nan. Fawajadahum qad jama'u jumu'ahum, aka same su sun gama tattara gaba ɗaya shirin su li muharabatir Rasul sallallahu alaihi wa sallama, domin yaƙan ma'aikin Allah. Wa nuqila ma ra'a wa naqala ma ra'a lir Rasul sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ɗan saƙo ya je bai manzo Allah labarin abin da ya gani. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sai murmushi. Wa qala, ya ce tilka ganimatul muslimina gadan insha Allah. Yace wannan shirin da kuka gani na dukiya da ainihin mata da 'ya'ya da dabbobi da suka fito da shi, to in Allah ya so gobe ɗin nan war haka duk za su zama ganima ce a hannun musulmi. Wannan karatu yana cikin Fathul Bari, ainihin wato mujalladi na 8, shafi na 27, da kuma Alƙastalani a cikin Mawahibul Ladunniya cikin juz'i na 1, shafi na 597. Wa fi tariqi, akan hanya, maral muslimuna bi shajaratin lil mushrikina yuqalu laha Zati Anwat. Ana kan hanya sai musulmai suka wuce ta wata bishiya ta kafirai, ta mushrikai, wadda ake kira da suna Zatu Anwat, yu'alliquna alaiha aslihatahum, inda suke mammanna, suke rataye makamansu, wa yatabarrakuna biha, suna neman albarka da wannan bishiya. Akwai rana ta musamman da akan je wajen, mutane za su yi sammako, su yi dandazo, su yi ɗango, su je suna zuba su abin sadaka, kowa ya samu wurin da zai rataye makamin shi, takobi ko kibiya ko wani abu, da tunanin hakan zai sa kibiyar ta yi albarka, ta yi kisa, ta yi tsawon kwana, a ci nasarar yaƙoƙi da ita. Wannan aiki ne na maguzanci da suke yi tun jahiliya. To waɗannan mutane da suka ga haka, faƙalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce, faƙalu ya Rasulallah, ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat. To akwai sababbin musulunta, hadisul ahad bil islam, wanda wani bai fi wata 3 da shiga musulunci ba, bai san hukunce hukunce na tauhidi da ainihin yadda musulunci yake da kaifi da tsanantawa wajen guje ma duk wani asbab na shirka ba. In ka lura da ƙawa'i da amma na musulunci, To ba su sassauci game da al'amarin da ke da alaƙa da shirka ba. Ta nan hoto ya shigo, ta nan istigasa da tawassuli ta shigo, ta nan abubuwa waɗanda suke da alaƙa da ire-iren waɗannan matsaloli wanda kai za ka iya ganin kamar ba komai ba ne, amma za ga musulunci bai sassauci gare su ba sam, saboda zari'a ce, wato ramuka ne na shirka ta ɓarko mutane. To shirka kun ta ɓarko mutane sun zama mafiya asara daga cikin al'umma kenan, domin babu abin da mutum ya mallaka da ya kai darajar imaninsa. To don haka waɗannan sabbin musulunta tulaka da makamantansu sai suka ga, to ai gara kawai mu kwaikwayi mu ma wannan, me zai hana mu ma a aje mana wata bishiya da za mu dinga aje makamanmu muna neman albarka irin yadda kafaran nan suke yi? Sai manzo Allah ya ce, faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, subhanallahi kama qala qaumu Musa. Manzo Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, aiko irin wannan magana taku irin maganan da mutanen Annabi Musa ne suka yi. Bil munasaba su ma mutanen Annabi Musa a lokacin sababbin tuba ne, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ya faɗa a tafsirin ayar cewa ayar tana nuna lallai da zarar mutum ya shiga addinin musulunci to lallai ya ci gaba da koyon ilimin addinin musulunci. Amma in ya zauna haka zai zama orda, zai zama wato target ne na duk wata barna. Domin abin da Samiri ya amfani da shi kenan, cewa waɗannan sabbin musulunta ne dama zuciyarsu tana da rauni. Annabi Musa na tafiya ganawa da Allah ya maza ya kawo musu shirka, shi za su kai karɓar shirka. Ina ba ta mun fahimci wannan. To haka ba ga duk mutumin da yake musulunci, sawa'un haifar shi aka yi a musulunci ko musulunta yayi, matuƙar ya zauna ba tare da ya san meye addinin shi ba, to abu ne mai sauƙi duk wata bid'a in ta zo ta iya ainihin guguwa ta tafi da shi. Allah ya shirya da mu. Ishara a nan zuwa ga abin da mutanen Annabi Musa suka faɗa, kamar yadda yake cikin suratul A'raf ne ko, da Allah yake cewa wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa'atau ala qaumin ya'kifuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala bal antum qaumun tajhalun inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu yaf'alun. Annabi Musa suka ce lokacin Allah ya ce lokacin da muka tsallaka da Annabi Musa wannan kogi bayan halakar da Fir'auna, shikenan sai mutanen Annabi Musa suka zo suka tarar da wasu kafirai suna da abun bauta, gunki suna bauta mishi. Sai suka ce Musa, mu ma ka ɗan yi mana wani gunki mana za mu dinga bautawa. Ya ce musu wannan wauta ce kuke, waɗannan ai ɓatattu ne. To irin wannan magana ce su ma suka yi, suka ce manzo Allah alaihi salatu wassalam, ya rasulullah ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat. Manzo Allah ya ce lalle kun faɗi magana irin maganan mutanen Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Haka suka ce Annabi Musa, ka sanya mana Allah irin wannan Allah nasu. Wallazi nafsi biyadi, sai manzo Allah ya ce na rantse da Allah da raina ke hannun shi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama, la tarkabunna sunan man kana qablakum. Wallahi haka za ku dinga hawa wato kan al'adu da ɗabi'u na waɗanda suke gabaninku, Yahudu da Nasara kenan. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa har inda za su shiga ramin wato mai sunan shi ɗan dabba nan damo ko, kuma sai kun shiga cikin ramin. Ma'ana duk abin da suka yi za ku wayi gari kuna sha'awar shi, kuna tayin shi, kuna ganin shi ne abin da yake daidai. Kamar yadda misali yanzu muke samun kanmu a cikin rayuwa, mutane gabaki ɗaya sun mai da kansu bayin turawa. Duk abin da turawa suka yarda da shi, sawa'un abinci ne, abin sha ne, sutura ne, ababen hawa, al'adu, yare, yanayin ilimi, yanayin karantarwa, al'adu, zamantakewa, al'adun aure da mutuwa, al'adun alaƙa tsakanin 'ya'ya da iyaye, mata da mazaje, 'yan uwa yayi da ƙanne da sirkai, duk na turawa ake kwaikwayon su. Duka na turawa ake kwaikwayo, illa man asama Allah. Wataƙila ma munan ƙasashenmu da sauƙi fiye da ƙasashen Larabawa, waɗanda suka miƙa ragamar al'amuransu gaba ɗaya a hannun turawa, suke ganin turawa wato hulafa ɗinsu ne, abokan zumuncinsu ne. Don su kam yanzu baka yi sama ka ce meye suturar Larabawa ko meye al'adarsu ko meye abincinsu ba, na turawa suke ci. Wataƙila mu nan mun fi su resistance, mun fi su turjiya, muna sa sutura hanyar ta al'adarmu, muna ɗan tattarjewa kan wasu abubuwa. Amma ka duba ga yadda ake bikin mutuwa, ake bikin aure, ake zamantakewa, ake duk abubuwan da ake yi kwaikwayo ne na turawa. To kamar yadda muka faɗa da zuwa ne daga cikin asal min usul shirk, waɗanda karanta littafin Ibn Taymiyya Ainihin Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafatu Ashabil Jahim yayi bayani ƙwarai game da hukunce-hukunce da ƙa'idojin da suka shafi kwaikwayo da Turawa, kafirai, Yahud da Nasara, ina ne ya halasta, ina ne bai halasta ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan dai yana daga cikin alam min a'lamin nubuwa wanda manzo Allah alaihi salatu wassalam yayi bayanin ga abu nan zai faru nan gaba, kuma ya zo yana faruwa. Kuma kamar yadda ka'ida take, duk sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani abu da zai faru a ƙarshen rayuwa, idan bai faɗi wata falala game da shi ba, to asali abin kyama ne. Sai in ya faɗi wata falala game da shi, kamar cewa da yi ƙarshen duniya za a samu wasu 'yan mutane 'yan kaɗan suna riƙo da sunna, ba sa jin shakkan wanda ke zagin su, ba su jin tsoron wanda yake cin mutuncinsu. Kaga yanzu ya yabe su cewa za su yi riƙo da addini a ƙarshen duniya, to wannan shine falala kawai. Amma duk abin da zai ba da labari wanda zai ce ƙarshen duniya za a yi kaza, za a yi kaza, to asali abin kyama ne kenan. Da aka kwaikwayo da su a nan, wannan hadisin kadai ya isa ya tabbatar da cewa abin kyama ne. Misali dangane da matsalar gemu, jama'a, Turawa akwai abin mamaki da tufka da warwara da suke da shi game da harka. In ka bi tarihin al'ummar Turawa shekara 150 baya, suna barin gemu, gemu ado ne a gunsu su kansu. Dubi ko da hotunan mutanen da suka rayu shekarun baya daga cikin Turawa, za ka same su da hotunan, a hotunan su da cikakkun gemma. Da mun 'yan shekarun nan na baya ne kawai gemu ya canza ma'ana a gun Turawa, ya zama abin askewa kullum. Nasara ba nasari kullum sai ya aske gemu, yadda yan boko ɗin suke kullum ya shiga bayin shi, yadda za ka shiga ka yi alola da asuba, haka kullum sai ya yi shebin. Duk inda ya ga wani ɗan gashi ya fito sai ya aske shi, ya mai da haɓar shi kamar ta budurwa. To wannan kwanan nan Turawa suka fara wannan al'ada, kwanan nan shekara 150 baya ko 200, je karanta tarihi. Sai kuma wai suka zo suna aibata masu wannan al'ada, tare da cewa kuma jingina ma nasoshi na addini a kimiyyance gemu na da falalashi wajen kiyaye lafiya da gyara fata da kariya da yake baiwa fuskar ɗan adam namiji. Wannan tabbataccen abu ne a kimiyya, amma saboda sun juya al'adarsu, sun juya shi daga abin ado ya koma abin kyama, to wai kuma duk wanda suka gani da shi sai zama abin kyama, saboda suna da double standard a duk abin da suke, ba su da ka'ida sananniya, ka'idojinsu kawai na son zuciya ne. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan misali ne kawai. Mu kuma nan sai muka zo shikenan sai muka biye musu da kwaikwayo. Wai yanzu kai kana barin gemu to ba gidaje kake, kai ba gidaje ne, kai baka waye ba, kai mutumin da ne, kuma wai tambari ne da zaran an ganka za a ganka a matsayin wanda yake kawai wani iri can. Duk wani wanda yake abin nan dan boko yanzu, ko ma'aikacin gwamnati, ko jami'in tsaro, ko wane ne, abin da kawai zai burge mutane shine da zaran gari ya waye a ga ya aski gemun shi kullum. Kullum fa ake askewa jama'a, kullum ne, ba wai sai irin na tsofaffi na da da za su ce bayan sati 2 ko mako 3 zai je gun wanzami ya mai gyaran fuska ba irin wannan ba ne. Gara ma wannan za ga wani zai bar gemu dan cur zaka bai fi wannan waɗannan ba. To kullum kuma yana zuwa ana sassabe shi bayan sati 2 sati 3. To wannan ma da sauƙi, wannan da sauƙi irin da tsofaffi suke a ƙasar nan jama'a, da irin yan izalan na da masu barin gemu haka kamar bindin abin nan tsuntsu. To ba ma haka ba ne yan boko suke yi da masu kwaikwayon Turawa. Kullum in gari ya waye sai a je a sa cream, a share, a share, a share da sheba kullum da safe. Wani irin bala'i ne wannan? Ina fata mun fahimci wannan. To waɗannan abubuwan na kwaikwayo da Turawa su ne suka waye gari suka zama wai abubuwan alfarma da kuma ƙoƙarin wasu ma ba kwaikwayon ba kawai, har sai an yi ƙoƙarin a musuluntar da su, a mai da su da sigan musulunci, a sa musu rigan musulmai. Allah shi kyauta. Shine mala yake cewa wannan hadisi yana nan ainihin a cikin littafin. Okay, can lamba ta 3 da ya ce zatu anwat, ya ce qala fi nihayati fi garib al hadith. Ibn al-Athir ya faɗa cikin an-Nihaya mujalladi na 5 shafi na 128 ya ce hiya ismu shajaratin bi ainiha, sunan wata bishiya ce sananniya, kana al-mushrikuna yantawuna biha aslihatuhum, mushrikai suna ɗaura makamansu a jiki, ayu alliqunahu biha, sirataye akai, wa yakifuna haulaha, sai su taru su jira sai an kwana ko an wuni ko gwargwadon a ainihin lokacin da suka tsara, sannan su cire makaman da tunanin cewa makaman ya samu albarkar bishiya. Lamba ta 4 kuma nan da muka karanta yanzu ya ce akhrajahu al-imamu Ahmadu Fi musnadihi, Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisi a cikin Musnad ɗin shi, mujalladi na 5, shafi na 218. Wanzur, ka duba Akram al-Umari, Malam Diya Akram al-Umari a cikin Asiratun Nabawiyyah Sahiha, mujalladi na 2, shafi na 497. Wa qala rajulun min al-muslimina lamma ra'a kathrata adad al-jaysh, wani musulmi da ya ga yawan sojojin musulmai sai ya ce lan nuglaba al-yawma min qilla. Ya ce wallahi yau in dai wai saboda ƙarancin mu ne ba za a ci nasara akan mu ba, yau muna da yawan da ko da tsiya ko da arziki sai mun ci nasara. Fa shakka zalika ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ji zafin wannan magana, bai ji daɗin ta ba. Karanta wannan magana a cikin Ahmad al-Banna a cikin Bulugul Amani, a cikin juz'i na 21, shafi na 169. Wa anzalallahu qawlahu ta'ala, nan take sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi guda biyu cewa laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minina wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Allah ya saukar da waɗannan ayoyi na cikin suratul Tauba, aya ta 25 da ta 26, cewa laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin, haƙiƙa Allah ya ba ku nasara a wurare da yawa ya ku musulmai. A Badar ya ba ku nasara, a Ahzab ya ba ku nasara, Fatahu Makka ya ba ku nasara, wurare da yawa. Wa yawma Hunainin, to wannan akan karanta da laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa fi yawmi Hunain misali, ma'ana yadda ya ba ku nasara a can haka kuma zai ba ku nasara a nan ma, amma kuma ga tafasil abin da za su faru. Ko kuma ya zama sabon magana ce, wa yawma Hunainin, ranar Hunainu kuwa, id ajabatkum kasaratukum, lokacin da yawan ku ya burge ku, falam tughni ankum shay'a, sai yawan bai muku wani amfani ba. Wa daqat alaykum al-ardu bima rahubat, ƙasa ta muku kunci da fadinta, thumma wallaytum mudbirina, karke ma dai kuka juya a guje kuka ba da baya. Thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi, sannan kuma Allah ya saukar da natsuwar shi akan manzon shi, wa alal mu'minina, da kuma ku mu'minai kuka sake yo kwana kuka dawo wurin fama. Wa anzala junudan lam tarawha, kuma Allah ya saukar da wasu sojojin da ku ba ku gansu ba, amma kafiran sun gansu, kamar da Ibn Kathirin ya ruwaito a cikin tafsirinsa. Akwai kafirai a wannan rana waɗanda sun ba da labari bayan sun musulunta cewa sun ga wasu sojoji masu kama kaza kaza kaza. Aka bincika waɗannan sojoji, babu masu kamar su a cikin musulmai. Da haka aka samu yaƙini cewa lalle mala'iku ne, irin yadda Allah ya turo su a Badar da Uhudu da sauran wurare. Wa azaba alladhina kafaru, Allah kuma ya azabtar da kafirai a wannan rana, aka kashe su, aka kama su, aka karya su, aka watsa su. Wa zalika jazaa'ul kafirin, dama azabtarwa shine sakamakon kafirai duniya da lahira. Wa kana Malik ibn Auf qad sabaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila Hunain. Dama Malik ibn Auf da sojojinsa sun riga su manzan Allah zuwa wannan fili na Hunain. Fa addu anfusahum, sai suka tsara kansu, wa kaminu, suka ɓuɓɓuya fi madayiqil wadi, a ainihin kusurwoyi, wurare masu duhu daga cikin wannan kwari, wa ahna'ihi, da kuma nahiyoyinsa, duk suka ɓoye cikin wato abin nan yabanya kenan, ko bayan duwatsu ko ramuka, inda dai ba za a gansu kai tsaye ba. Wa aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ashabi, manzo Allah kuma ya taho cikin sahabbansa, hatta nazalu bil wadi, suka zo suka sauka a wannan kwazazzabo, a wannan kwari na ainihin wato a Hunain, fi imayati subhi, a cikin duhu duhun asuba. Ma'ana asuba ta riga ta yi, amma gari bai yi sharar da za a ga haske ba. Cikin wannan duhun da baka iya tantance waye kusa da kai, ko kuma ka hango duhu baka san mutum ba ne ko bishiya ne ko makamancin haka, suka zo suka yada zango a daidai wannan lokacin. Wa innahum lakadhalika, su manzan Allah suna nan a wannan waje alaihi salatu wassalam, idh shaddat alaihim qaba'ilu Hawazinu wa Thaqif, idh shaddat alaihim qaba'ilu Hawazina wa Thaqif, kawai sai waɗannan ƙabilu Hawazinawa da Thaqifawa kawai suka kai wa musulmai farmaki, shiddata rajulin wahid, gabaki ɗayan suka kawo wannan farmaki kamar farmakin mutum guda, ma'ana ba tare da wani ya jira ko wasu su fara sannan wasu su yi ba. Wa kharaja man kana mustatiran fi shi'abil wadi wa madayiqihi, Wa amtaruhum bisiham, waɗanda suka ɓuɓɓuya ɗin nan a cikin Saƙifawa da Hawazin, suka ɓuya a bayan wato waɗannan wurare na lunguna da ɓoyayyun kusurwoyi na wannan kwazazzabo, kawai sai suka fito. Wa amtaruhum bisiham, suka fara yi musulmai ruwan kibau, harbi ko ta ko ina. Fakhtalata amrul muslimina wa azhalatuhumul mufaja'a, sai al'amarin musulmai gaba ɗaya rikice musu. Wannan sammatsi da aka musu gabaki ɗaya sai ya rikita su. Fawallau mudbirina, sai musulmai kawai suka ranta a nakare, mutaqahqirina, suka juya da baya. La yaluna ala shay'in, la yaluna ala shay'in, ba sa jiran komai, babu wanda ya jira wani magana imani ko a nemi me fatawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ranar shahada ce, ko mu musulmai an hana mu juyawa, babu wanda ya tsaya wani tunani. Kawai kowa sai ya ranta a nakare, saboda an mamaye su. Sun zo ne da niyyar bari su yada zango, bari su huta, bari su dan jira a nan, bari su ji meye umarnin kwamandan su Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kafin hankalin sa ya dawo jikinsu, kawai suka ji harbi ko ta ko ina. Da haka the next thing, kawai sai suka juya baya a guje. Wa thabata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ko ya dage ya tsaya a nan inda yake. Wa qillatun minal mu'minina, da kuma wasu 'yan kaɗan 'yan hikin nan daga cikin mu'minai, aka ce ba su kai mutum 10 ba. Ma'ahu, tare da shi, minhum al-Abbas ibn Abdul Muttalib wa Abu Sufyan ibn al-Harith. Daga ciki akwai Abbas baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma Abu Sufyan ibn al-Harith radiyallahu anhu, radiyallahu ta'ala anhuma. Waɗannan suna daga cikin mutanen da ba su gudu ba. Malai ce ka karanta Al-Baihaqi cikin Dalailin Nubuwa kenan, mujalladi na 5, shafi na 127. Ina fata mun gano wannan. Waja alar Rasul sallallahu alaihi wasallama yunadi, manzo Allah ya fara kiransu yana cewa alan a nan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne manzon Allah, ni ne annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, babu ƙarya a cikin annabtata. Ana ibn Abdul Muttalib, ni ne dan gidan Abdul Muttalib. Wannan yana cikin Sahih Bukhari wanda ake buga tare da Fathul Bari a cikin mujalladi na 8, shafi na 27, a lamba hadisi na 3415. Wa kana min du'aihi, sai yana ta addu'a yana cewa Allahumma innaka in tasha la tu'bad ba'da al-yawm. Ya Allah, in ka so ka bari aka halaka mutu, shikenan ba za a sake bauta maka ba bayan yau. Ya Allah, Allah kar ka bari a halaka mu. Wannan ka karanta Musnad al-Imam Ahmad a cikin mujalladi na 3, shafi na 121, riwaya daga Anas dan Malik, sahabi, Allah ya kara mushi yadda. Ana cikin haka, wa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam al-Abbasa an yunadiya radiyallahu anhu, an yunadiya ya ashaba shajara, ya ashaba suratul Baqara. Shikenan sai manzo Allah ya sa Sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib, mutum ne dama aka ce yana da murya jauhari saut, manzo Allah ya sa shi yayi kirari, ya kira jama'a, ya tuna musu gaskiya. Sai ya daga murya ya ce ya ashaba shajara, ya ku musulmai waɗanda suka wa manzon Allah mubaya'a a ainihin Hudaybiya kenan ko, su ne ashabu shajara, sun mubaya'a akan ba za su gudu ba, za su kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jininsu da rayuwarsu. Ina kuke a cikin wannan tawaga da kuke guduwa? Kun manta alƙawarinku? Ma'ana kiran su kenan. Ya ashaba suratul Baqara, ya ku mutanen suratul Baqara, ma'ana ko dai ma'anan shi ya ahlal Qur'an, ina kuke makaranta alqur'ani? Ko kuma saboda a cikin Baqara akwai maganganu da suke da alaka da irin wannan mas'alar, kamar faɗan Allah cewa ainihin wato kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah, da kuma cewa wa aufu bi ahdi, kamar yadda malamai suka fassara su Ibn al-Qayyim cewa ko kuma ishara zuwa ga aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alƙawari na sai na cika muku naku. Alƙawari na shine ku tsaya ku yi abin da na ce ku yi sai na baku nasara. Da kuma wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Irin waɗannan ayoyin su ne Ibn al-Qayyim ya ce ishara zuwa ga waɗannan ayoyin da suke magana akan muhimmancin tirjewa a gun jihadi da alƙawarin da musulmi ya wa Allah game da tirjewa akan taimakon addinin Allah, da kuma ishara zuwa ga ainihin wato cewa Allah ya alƙawarin baiwa tawagan musulmai nasara ko da kafirai sun fi yawa, matuƙar sun yi abin da yake a kansu na umarnin Allah. Ko kuma ya zama umuman kawai ishara zuwa ga cewa ina kuke ya ku musulmai masu karanta alƙur'ani, ashe ba ku san Ƙur'ani ya umarce ku da kaza da kaza da kaza game da yaƙi ba. Ina fata mun gane wannan. Fathabal muslimuna ila masdar saut, sai musulmai suka juyo suka ainihin wato nufo inda suke jin wannan murya. Wa ja'ala ar-rajulu minhum Idza lam yastati an yulawwiya unuqa ba'irihi yanzilu anhu. Har mutum daga cikin su aka waye gari idan yayi ƙoƙarin ya juya da wuyar raƙuminsa, raƙumin ya ƙi juyawa, kawai sai ya time ya dare daga kan raƙumin, ya rabu da raƙumin. Wa ya akhudhu sayfahu, ya ɗauki takobinsa, wa rumhahu, da ainihin kibiyarsa, wa yaqsida saut, sai ya nufi inda wannan murya take, hatta ta jama'a haular rasul sallallahu alaihi wasallama adadun kabirun tamakkana min mukhalatil mujalladatil adu. Da haka da haka musulmai suka dinga kwana suna komawa inda suke jin wannan murya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine a tsaye yana zaune akan raƙumarsa, su Abbas da su Abu Sufyan da su Abubakar da wasu 'yan mazaje suna riƙe da ainihin raƙuma suna gefe. Tun ba su fi su huɗu ko su biyar ba har mutane suka yi ta taruwa a wajen, suka taru suka kai gwargwadon yadda za su iya fuskantar waɗannan abokan gaba. Karanta sira ta Ibn Hisham a cikin mujalladi na 4 shafi na 84, da kuma Alƙastalani a cikin Mawahibul Ladunniya mujalladi na farko shafi na 598. Don haka bayan sun taru, wa ashrafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alal ma'arika, manzon Allah ya jagoranci wannan yaƙi. Wannasu yajtaliduna wa qad badat kiffatul mizan, mutane kuma suka tirje, waɗannan da suka yi kwana suka tirje suka dage wajen ainihin wato kai farmaki da sara da suka da ainihin kashe kafirai. Wa qad badat kiffatul mizan, har ma ainihin wato al'amari ya fara nuna inda nasara ta karkata, ta taghayyaru lisalihil muslimina, cewa nasara ta juya ta koma hannun musulmai. Faqala, sai manzo Allah yake cewa al'ana hamiyal watisu, to yanzu kan fa yaƙi yayi tsanani. Shine ma'anan al'ana hamiyal watisu. Hamiyal watisu karin magana ne na Larabawa wanda suke ishara da shi zuwa ga tsananin yaƙi ko tsananin wata ma'arika. Alwatis asali ma'anan shi duka ko sara, to hamiya kuma ya cika. Al'ana hamiyal watisu, ya ce yanzu fa yaƙi ya kai yaƙi. Wa amaddallahu almu'minina bijundin min indi, Allah madaukin sarki ya ainihin ƙara wa mu'minai wato a ƙarin sojoji da gare shi, kamar yadda ya ba da labari cewa wa anzala junudan lam tarauha. Wannan maganganu ka karanta Alqastalani a cikin Mawahibul Ladunniya mujalladi na 1 shafin 599, da kuma At-Tabari a cikin tafsirinsa, da taqiqin ainihin Abdul Muhsin Turki cikin juz'i na 11 shafin 390, inda tafsir qaulillahi ta'ala, inda aka fassara magana Allah da yake cewa thumma anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina wa anzala junudan lam tarawha, sura Tauba kenan aya ta 100 ta 26. To wannan shikenan ya zo a cikin wata riwaya ta Ibnu Kathirin a cikin tarihinsa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ya ɗebi ƙasa a hannun shi yayi addu'a, sai ya watsa inda kafiran suke, watsi guda haka. Shikenan Allah cikin hikimarsa wannan ƙasa ta dinga shiga cikin idan kafiran, suka tsaya suna sosa idanunsu. Nan musulmai suka kama su da sara da duka da kisa, suka yi ta ainihin kashe waɗannan kafirai. Karanta Ibnu Kathir. Wa amaddallahu almu'minina bi jundil min indihi, Allah ya sa musulmai ƙarin sojoji daga gare shi. Washtaddat mutaradatul muslimina lil mushrikina, musulmai suka tsananta kai farmakin su da bara ga kafirai. Wa ma hiya illa sa'atu, ba a daɗe ba dan wani lokaci kankani, hattan hazamal mushrikuna, har kafirai shikenan sai suka watse, aka ci nasara akan su suka ruguje. Waji'a bil asra, aka zo da ainihin wato kamammun fursunonin yaƙi ilar rasuli sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, zuwa ga ma'aikin Allah. Walamman hazamal muslimuna fil bidayati, farko lokacin nan da musulmai suka samu ainihin rugujewa a farko ɗin nan, takallama ba'du jufatil a'rab, wasu ainihin wato masu bushasshiyar zuciya daga cikin larabawan ƙauye sai suka fara surutu. Wa mimman lam yadkhul fil islami, da kuma wanda ma ba su riga sun shiga musulunci ba, mimman kana ma'al muslimina, wanda suke cikin tawagar musulmai. Mun ji akwai waɗanda suke ba su musulunta ba amma ana jan su a jika dan su musulunta, sun taho wannan yaƙi. Wa ba'd hadithil ahd bil islam, da kuma wasu sababbin musulunta suka yi mene kalaman, suka faɗi magana ya nimmu an tashaffi wa shatama, wanda yake nuna cewa, wanda yake nuna cin mutunci da kuma zagin addinin musulunci. Faqala Kaldatu ibn al-Harith, ire-iren su shine wani mai suna Kaldatu dan Harith, wa huwa akhu Safwan ibn Umayyah li ummihi, wanda uwarsa ɗaya da Safwan dan Umayya. Sai yake cewa ala batala sihirul yau, ya ce to yau fa sihirin Muhammad ya ƙare.
Faqala lahu Safwan, Safwan shi ma yana kafiri, wa kana la yazalu ala shirki, yana kafiri. Mun ji a baya cewa manzo Allah ya ce mishi musulunta, ya ce a bashi lokaci zai shawara, a bashi wata 2. Manzo Allah ya ce ya bashi wata 4. To har lokacin yana cikin wannan ainihin wato watannin da yake ta shawarwari, sai ya ji wannan magana a gun dan uwansa wanda suke uwa ɗaya, sai ya ce mishi uskut, rufa mana baki, faddallahu faka, Allah ya karya haƙoranka. Ita ma wannan wani karin magana da Larabawa suke in sa su maka mugu addu'a sai a ce faddallahu faka, Allah ya ainihin karya haƙoranka ko Allah ya bare bakinka. Fa wallahi, Safwan ya ce na rantse da Allah, li an yaribani rajulun min Quraish, a ce wani mutum daga cikin Qurayshawa ya ci galaba a kaina, ahabbu ilayya min an yaribani rajulun min Hawazin, ya fi mana alheri a ce wani daga cikin Hawazinawa shike gaba da ni. Har yanzu yana nan da ragowar kabilancin shi. Ma'ana da a ce Hawazin sun ci nasara akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, an mallake su su Larabawa gaba ɗaya ƙarshen mulkin Hawazin, gara Muhammad ya ci nasara akan Quraysh da Hawazin ya mallake su. Karanta wannan a cikin Dala'in Nubuwa na Baihaqi, mujalladi na 5, shafi na 128, kuma ka duba Al-Haythami a cikin Majma'u Zawaid, mujalladi na 6, shafi na 169 zuwa 80. Wa qala Al-Haythami ya ce rawahu Ahmad wa Abu Ya'la wa rijaluhu wa rijalu Ahmad rijalu sahih. Al-Imam Ahmad da Abu Ya'la suka rawaito wannan hadisi, ko mazajen isnadin Ahmad mazajen na isnadin hadisi wanda yake ingantacce, wallahu ta'ala alam. Wa marra rajulun bi Safwana, sai wani mutum shi ma daga cikin wanda suke wannan maganganu na banza sai wuce ta gaban Safwan dan Umayya, fa qala, sai ya ce mishi abshir, albishirinka Safwanu, bi hazimati Muhammadin, albishirinka su Muhammadu fa yau an ci galaba a kansu, wa ashabi, shi da sahabbansa, fa wallahi la yujbirunaha abada, ya ce wallahi daga yau ba za su ƙara wato ɗaura wannan ɗamara ta yaƙin nan ba, daga yau an karya su. Fazajarahu Safwanu, Safwanu ya mishi tsawa, wa qala, ya ce tubashiruni bi zuhuril a'rab, yanzu nan kana min bishara da cewa mutanen ƙauye su ne za su zama akan mu. Walam yu'annif Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahadan mimman farra ma minhu, manzo Allah bai yi ma wani mutum daga cikin wanda suka gudu suka bashi ko da ya annafa shi, ma'ana ya munana mashi ko ya kausa mashi ba. Bal lamma qalat lahu Ummu Sulaiman al-Ansariya an yaqtula tulaqa li firarihim qala, lokacin da Ummu Sulaim ta ce mishi ita tana ganin shawara shine waɗannan da suka gudu daga cikin tulaka sababin musuluntan nan duk aka masu a kashe. Qala, sai manzo Allah ya ce inna Allah qad kafa wa ahsana, Allah ya isar kuma ya kyautata mana, ya tare mu, ya tsare mu kuma ya ba mu nasara akan waɗannan kafirai, da haka ba sai an kashe kowa ba. Hadisi ya cikin Sahih Muslim a cikin mujalladi na 3, shafi na 140 da 1442, a lamba hadisi na 1809. Wa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi ta'aqqubil farina, manzo Allah ya umarni da cewa a bi sawun waɗanda suka gudu, wa abaha salabal mushriki liqatilihi, kuma ya halasta kwaɓe duk abin da ke jikin mushriki da aka kashe, wanda duk ya kashe shi to ya kwaɓa komai na sutura da tukub da makamai da kayan yaƙi sun zama nashi. Walamma ra'a imra'atan maqtulatan naha an qatlin nisa'i was-sibyan, lokacin da kuma yana zazzagayawa sai ga gawa wata mace, sai ce kada wanda ya ƙara kashe mace ko yaro a irin wannan wajen, ya hana saboda sanin 'yancin mata. Karanta littafin Sahih Bukhari al-Matbu ma al-Fathi a cikin mujalladi na 6, shafi na 148, a lamba hadisi na 3015. Wa kana nahyu fi ghazwati Hunain kama fi Ibn Hisham, wannan hanin ya faru ne a wannan yaƙi kamar da Ibn Hisham ya ruwaito asiran Nabawiyya, mujalladi na 4, shafi na 90 zuwa da 1, da kuma Ibn Hajar a Fathul Bari a ainihin mujalladi na 6, shafi na 147 zuwa da 8. Wannan hani yana daga cikin abin da ke nuna alherin Annabi sallallahu alaihi wasallama da rangwamen shi da sanin yancin mata da musulunci yayi. Shi yasa Turawa da 'yan barandansu su ba a hankali, jahilci ne da kuma rashin adalci ke sa suke ainihin cewa musulunci bai san 'yancin mace ba, ko musulunci baya kare 'yancin mace. Babu addinin da ya kare 'yancin mace ko wata al'ada da ta san 'yancin mace irin musulunci. Wanda duk ya san musulunci sani na gaskiya, ko kafiri ne ya san haka. Da za ka karanta da rubuce-rubuce na wata mata mai suna Karen Armstrong, tana daga cikin manyan masana a yanzu.